بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا لهم لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإصدار بالحسن المهاد. Ana da ci gaba da magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kiransa zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya ce kul hazihi sabili adu ila Allah. To yau yanzu an shigo wannan sura ana kawo dala'il na samuwan Allah subhanahu wata'ala da kaɗaituwan subhanahu wata'ala da kuma manzon Allah. Allah ya ce tambaye su tun da sun ga sammai ga kasai, wane ne ubangijin sammai da kasai? Kulmar rabbu samawati wa qulillah. To tunda an gane Allah shine ubangijin sammai da kasai kam, to ya kuma za a ɗauki bautansa a kai wa wani wanda bai yi komai ba? Ai Allah shi kaɗai ke ne ya cancanta ya kamata a bauta, a bar komai, a bar dodo, a bauta Allah shi ke subhanahu wata'ala. To wanda ya kira, wanda ya amsa kiran da manzon Allah ya yi, menene sakamakonsa? Shine Allah ya ce lillazi yasalu husni, duk wanda ya amsa kiran Allah, tunda Allah ya ce manzon Allah ya kira, manzon Allah ya kira kuma ya nuna dalilai na tabbatar da shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Abin da yake kawai mai hankali ya amsa, wanda ya amsa to ga sakamakonsa a wajen Allah. Ijabin husni, duk wanda ya amsa kiran manzon Allah, ya amsa kiran Allah kenan, ya amsa kiran Allah bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kam lawmul husni, wayannan kam aljanna ta tabbata a gare su. In mutum ya amsa kiran Allah, wanda shine kiran manzon Allah kenan, sakamakonsa aljanna. Wai zallan yustajibu, to wayan da kuma su amsa kiran Allah fa, in an je lahira fa, ran da za a ba wa wanda ya amsa kiran manzon Allah, kiran Allah kenan aljanna, shi ba wanda bai amsa kiran ba, ba aljanna za a ba shi ba, wuta za a kai shi. Kai nan kan ma da a ce yana da cike da duniya gol ko kaman duniyan gol, ya ce zai fanshi kansa don fadawa azaban Allah kar ya fada, to in an ce bayar, zai bayar da ne fansan kan nasa, amma ba za a karɓa ba. Rawar jami'an na ma la tarabi min su'il azab ulaika lahum su'ul hisab. Wayannan kam rannan kam sakamakon su wato za a musu mummunan hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka yi hisabi, aka masa hisabi, to wannan sai an masa azaba. Man husiba uzib. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulullahi, ka manta ne Allah yana ga wa mu'minai fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran? Yace ya Aisha, ai wannan ba hisabi ake magana, ardi ne za a yi. Amma duk wanda ya kuskura aka je Allah zai ce me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza, to wanda dole sai an masa azaba. Amma shi mumini Allah za a nuna masa ne, ka gani Kayi kaza, ka gani ko kayi kaza, rannan ma gashi kayi kaza, rannan ma gashi kayi kaza, rannan ma gashi kayi kaza. Amma ka je tun da na rufa maka asiri a duniya, a lahiran ma na ba zan kama ka da shi, wuce ka je aljanna. To shi mumini haka za a masa husnul hisabi kenan. Amma su'ul hisabi, wato a ce kawo mu gani, kawo mu gani, ai ba za a iya ba. Dole inda aka yi wannan hisabin aka ce kawo a jarrab, a gwada, a gwada, to dai sai dai shi sa Allah yake cewa wayan nan ka san su kiran manzon Allah, su kiran Allah ba, to suka mummunan hisabi za a musu. Allah ya kiyaye mu. Wa ma'ayuhum jahannam, shikenan in an musu wannan hisabi mummuna kuma sai a mai da su makomar da zama jahannama. Wa bisal mihad, kai wanda aka ce shimfiɗin sa na lahira wuta ne, da wannan lallai shimfiɗu sun yi muni. Allah ya kiyaye mu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika kaman huwa a'ma innama tadhakkaru ulul albab. Wannan malamai suna cewa dalilin saukanta musuluntan Sayyidina Hamza ne da kuma kafircin Abu Jahali. Abu Jahali ya yi wa manzon Allah ba daɗi. Hamza sai ji bai ji daɗi ba, sai jini ya motsa, sai ya yi faɗa wa shi Abu Jahali. Sai ya ce wani rawayan ana cewa ma shi da yake Hamza mafarauci ne, ya fita farautar ne, to bayansa ne Abu Jahali ya manzon Allah ba daɗi, da ya dawo yana dunzunguyensa da bakansa, yana cewa kai an ce kayi Muhammadu, kai Muhammadu nan fa shi ya faɗan dangi ne, duk da ya kawo wasan shi baka a wajen an dangi ne ba, ba za mu da taɓa shi haka ba. Ya lalle kam na san an masa, an masa, ko dai kai ma ka bi shi, ni dai ban bi shi ba, ban bi shi ba, amma dai na ga wata masa abin da aka masa, kai dai ba da ya ce kai wai in na bi shi sai me na bi shi. To dalilin shi sai ya je musulunta kenan, shi ne aka saukar da wannan aya, a man ya'lamu anna ma unzila bika kaman wa amin ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wanda ya san abin da Allah ya saukar maka ɗin nan cewa gaskiya ne daga Allah, zai yi daidai da wanda yake makaho ne bai gane cewa a kan nan gaskiya ne daga Allah ba? Tunda ba an ce hal yastawi al basiru, shin makaho da mai gani za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Ashe mai gani shine wanda ya gane aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne daga Allah. Kamar wa amin inna ma da zaka ulul albab. A daman dai wanda zai gargadu ya wazantu da abin da ake faɗa shi sai mai ƙwayar hankali. Mai ƙwayar hankali shi ne zai gane wannan aikan na gaskiya ne, shi ne zai wazu da wannan wa'azi kake ya Rasulullahi. Wato shi yadda muka faɗa a kwanakin baya cewa hankali lubbu yana gaba da aklu. Shi aklu hankali ne na kowa da kowa, amma lubbu ƙwayar hankali, hankalin da imani ya shiga kenan. A wan kana mayitan fa nawu wa ya bi kharijin minha. To kenan mai ƙwayar hankali wanda yake mai imani shine zai iya wa'azantuwa da wannan wa'azi da manzon Allah yake, wannan kayan manzon Allah ya kanta wanda Allah ya saukar masa.
الذين ينقضون الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Yufuna bi ahdillah. Allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Su wane ne wa'annan kan masu ƙwayan hankali? To Allah zai gaya mana su wane ne masu ƙwayan hankalin nan. A can a baya suratu Ali Imrana nan ma an faɗi sifofinsu. Ulul babi allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim Wadda ya sawa ta wata na zama ta mara magina azaban nar. Nan ko za a faɗi sifofin da yawa. Can an ce in an cika ya an ce ƙola ba su wane ne masu ƙwayar hankalin nan? Su ne masu ambaton Allah. Allah zai kwalla kiyaman, ko suna tsaye, wa qu'udan, ko suna zaune, wa ala junubihim, kai ko suna kwanciya suna zikirin Allah. Kuma wato ya sama su raddi, kuma kullum suna tunani, wato suna tafakkuri cikin halittar Allah don su san me wanda ya halitta subhanahu wata'ala. To nan kuma za a kawo ƙarin sifofi akan wancan ne. Su ne wayannan allazina yufuna bi ahdillahi, su ne wayannan masu cika alƙawarin Allah subhanahu wata'ala, wala yanquduna al-misaq, ba sa karya alƙawari, ba sa warware alƙawari. Su wannan sifofin ul albabin kenan.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Gashi kuma dai su ne masu sada zumuncin da Allah ya ce a sada. Farkon zumunci da za a fara sadawa, imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko. Zaka ji can a cikin an kawo maganan wato haƙoƙi, zaka ji wa Abdullahi wa bi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bi dhil qurbi wal yatami wal masakini wal jiri dhil qurbi wal jiri jubi wa sahibi jambi wa ibn sabi ma malakat aymanukum. To kowa da gurgudun zumuntansa da gurgudun sarata. Amma zumuntan farko da za a fara tambaya a matsayinka na bawan Allah shine imani da Allah da amsa kiran manzon Allah da bautawa Allah. Wannan shine farko abin da ka fara sadarwa. Za Allah bi an yi sala wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin, wato suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron Allah su wayannan ul albabi. Ƙari kuma wajen sada zumuntan, malamai suka ce in gaji an cewa ne mai kyautatawa, to kyautata wannan daga saman ne da aka ɗauko har ƙarshe halittan Allah kowace ma ka kyautata mata. Har wani malami yake cewa da za ka kyautata wa kowa da kowa kyautata masa, amma akwai wata kaza taka a gidanka sai baka kyauta mata ba, to ba za a sa ka cikin masu kyautatawa ba. Ka kyauta wa kowa da kowa, amma akwai wata kaza taka a gidanka, ita ba kyautata mata ba, to ba za a sa ka cikin masu kyautatawa ba. Ita ma sai ya kyautata kowace halittar Allah ke kyautata mata gwargwadon haƙƙin da Allah ya ce a bata. Ya suna wala bi ayyusal kenan. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisabi, suna jin tsoro ranar tashin kiyaman nan kar a musu mummunan hisabi. Su ma yanda aka yi za a wayancan kafiran, to suna jin tsoron su ma kar a musu wannan. Da me ake kiyaye wannan? Shine ka yi wa kanka hisabi kafin a maka. Kullum idan gari ya waye, ka tuna cikin daren jiya me ka yi wanda Allah ya ce ka yi, ka yi yadda Allah ya ce ka yi, to sai ka gode wa Allah. Ka san ba ƙarfinka ba ne, muwafaƙan Allah ne ya baka dama kai abin da yake so ka yi. Kuma sai ka tuna cewa menene kai wanda Allah baya so cikin daren nan, shi ka tuba, ka san cewa kai ajizi ne, ba masu yi ba ne, ka saba Ubangiji ga Allah, ka kaskanta da ga tuba, shi kan Allah mai gafara, Allah sai mana gafara gaba ɗaya. Idan an ini gari ya ini, dare ya zo, ka zo za ka kwanta da daddare, nan ma sai ka tuna yau a wannan ini menene Allah yake so ka yi wanda baka yi ba. Maza maza sai ka biya, ka yi, ka tuba, kuma ka gode wa Allah da wakan ba kai abin da yake so ka yi. Wanda baka yi ba kuma, shi kuma sai ka tuna cewa ka biya wanda baka yi ba, wanda kuma ya gukta ya kai wanda ba kyau, ka tuba, Allah mai gafa, Allah ya mana gafa. To in kullum kana yi kanka wannan hisabi, ka nuna kanka hisabi, To in ka je lahira ba za ka fada cikin wanda za su hisabi ba, ka yi ga ka hisabi, ka gyara gane kamun ka je lahira. Mai kafin su hisabi suna yin tsoron mummunan hisabi da za a yi da kafirai a lahira, suna tsoron kar su ma a musu irin wannan mummunan hisabi.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
والذين سبوا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية أولئك ويدعون أولئك لهم عقبى الدار. A su ne da wa'annan kaji an ce da farko yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-misaq yasa Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakafu hisab. Ga gayi kuma wallazina yasabu a waje rabbihim, su ne wa'annan da ila babin nan wanda suka yi haƙuri don neman yardan Allah ubangijinsu. Sun yi haƙuri, sun yi aiki mai kyau don neman yardan Allah. Sun yi haƙuri, sun bar mummunan aiki da Allah ya hana don neman yardan Allah. Sun yi haƙuri da halayen bayin Allah, sun haƙura don neman yardan Allah. Sun dai haƙuri ta kowane irin haƙuri don neman yardan Allah. Daga wa rabbihim wa aqamu salata. Kuma fa kar ka manta fa duk wayannan halaye in sallah ba ta yi kyau ba fa duk sun zube. Komin kyan halinka in an dubi sallah ba ta yi ba, kyan hali ya zube. Don manzon Allah yana cewa in an je lahira sallah ake fara dubawa, in ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta ɓaci komai ma ya ɓaci. Ta haka wa aqamus salata, kuma sun tsaya sun tsaye da sallah. In an ce tsaye da sallah tun daga tsarki ba, ya zama kayi tsarki yadda aka koyar annabi ya koyar, ya zama kayi alola yadda annabi ya koyar, ya zama ka zo ka yi sallan ka cika daidaita, ka cika rukunanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta ta yi, to shine mutum ya tsaye da sallah kenan, kuma an yi ta akan lokacinta. Wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma sun ciyar daga cikin dukiyar da muka ba su. Nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa arzikin da yake hannunka ba naka ba ne, na Allah ne. Wa yunfiquna wa anfaqu mimma razaqnahum, wa anfaqu mimma razaqnahum. Ashe arzikin na Allah ne a hannunka subhanahu wata'ala. Wannan ana maka wa'azi da wannan ne don me? Don kasancewa da Allah ya ga dama da kai ma talakan zai yi ka yanda ya wancan talaka ce ka bashi, ba wani abu kafi wancan din ba, dukan ku bayan Allah ne. Amma kai Allah ya ba ka zama mai arziki, shi zama mai arziki ba. To ka gane falan da Allah ya maka, Allah ya ce ka ɗauki kaso kaza ka bashi. Dan Allah in bai bayar ba ya gode wa wanda ya bashin nan? Allah da ya bashi dukiya sai ya ce wannan dukiya in ta kai yawa kaza, ka ɗauki kaza ka ba bayina. Da Allah wanda bai ya gode wa Allah ko da ya bashi dukiyan nan? To ashe kenan ana yi Allah ya tuna maka kai ma dukiyan da yake hannun naka ba naka ba ne, Allah ne ya ga dama ya baka. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Sannan sun bayar da wannan dukiya da Allah ya ba su, don a can gaba can wajen suratul hadidi za ka ji Allah yana cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, cewa Allah ya mai da ya kalifansa ne kan kayansa, da haka ka ɗauka ka bayar, in baka bayar ba ka yi zalunci, tunda kayansa ne ya ce ga wasu bayi na ka ɗauka ka ba su. Kuma girma ne, girmamawa ne. Da Allah yanzu a ce ko a nan Bauchi wanda aka naɗa shi ne mai raba taki, ƙarami ne?
Gwamnati ce wane mun sa takin ba wani shine mai rabawa, da Allah ba girmama shi ba, an girmama shi ko? To kai bawan Allah musulmi, Allah ne ya ɗauke ka ya mai da kai kalifansa akan arzikinsa, ya ce ka ba bayinsa. Ashe ya kamata ka gode wa Allah, ka cika wannan aiki da Allah ya baka. In bauta mai kyau ta zo, ka ba da ita. In bauta mara kyau ta zo, ka gyara. Don saboda can za ka ji in kai mubazziranci zai ya ji in mubazzira kanu ikwana shayaɗin. To wannan kayi payment na bauta mara kyau kenan. Amma in bauta mai kyau ta zo, in baka bayar ba, to Allah zai kama ka nan ma kuma, saboda ya ce ka bayar, baka bayar ba, subhanahu wata'ala. Sirran wa alaniyatan, sun bayar a ɓoye da bayyane. Nan ne malamai suke cewa shin kam kyauta ko bayarwa a ɓoye ya fi ko bayarwa a bayyane ya fi? Malamai suka ce ya danganci zuciyar mai bayarwa. In ka san bayarwa a bayyanan zai jawo riya, to ka bayar a ɓoye don ka guje wa riya ya fi. Amma in ka san Allah ne yake bayarwa, duk yadda kai wannan kam yadda kai duka ɗaya ne yadda zuciyanka ta baya ka. Amma wani suka ce a idan farilla ne ka bayyana, saboda kan a zargi ka cewa misali an san kana da kuɗi, in ba kana bayar da zakka ba, a ce wani baya ba da zakka, idan ga ɓoye ka ba san kana bayarwa ba. Amma in ka bayar a bayyane, to ka koyo ka tuhuma kenan. In kuma na nafila ne, to ayi a ɓoye. Duk dai yana komawa irin wannan ne. Ana cewa wani bawan Allah zakkansa a ɓoye yake bayarwa. Wata ran sai ya ci a ɓoyen, sai ya samu wani kanya, sai ya danka masa da daddare. Da safe sai ana hira, wani ya kai, Allah da bayi, Allah da bayi, ni ina yawon sata, ina neman kayan wani in ƙwace, wani kuma wai zare yake biya ne wanda zai ba saboda Allah. Ashe kyautan da ya yi hannun ɓarawa ya fada. Sai ya ce a'a ya Allah, kuma haka abun ya zama, yau zan sake, ya za in ba ɓarawo zakka? Da dare ya yi sai ya samu wani mashayi ne ashe, sai ya danka masa nan ma da yaddaren. Da safe sai yana hira, kai Allah sarki, mu muna bin dare don sabon Allah, wai zai kusa bin dare don bautan Allah. Yadda muke bin dare wajen sabon su, kusa bin dare suna neman su ba za su ba dukiya su bauta wa Allah. Ya ce a ya Ubangiji, kuma daga ɓarawo sai mashayi. Da dare na biyu sai ya ce bai canja, sai ya ba wata mata, tunda wancan ɓarawo ne, wancan mashayi, duk mazaje ne, da bari canja, sai ya ba wata mata. Da gari yawa sai tana hira, a ashe karuwa ce. Ya ce a muna fita neman dukiyan haramun, wani kuma zai ya fita cikin dare yana neman ya ba zai ba wa dukiya ma saboda Allah ya don biyayya wa Allah. Sai ya ce ya Ubangiji, dukiyan tawa shikenan, kuma daga zakan tawa daga ɓarawo sai mashayi sai karuwa. Sai aka ce a gaya masa cewa duka Allah ya karɓa, kuma Allah ya gyara wa'annan mutane a maka abin da ya musu nan. Shi barawon ne ya ce a ya Ubangiji, na tuba da kyau, na bar sata. In dai yanda nake bin dare ina neman in ƙwace kayan wani in ɗauka ta a zalunci, wani kuma yana bin dare shi ma bawanka ne iri na, shi kuma yana neman wanda zai bawa ne ma saboda kai Allah, da kyau na ni ma da kyau na bar sata, na koma na zama nufin kirki ni ma. Ita kuma shi kuma mashayi ya ce ya Ubangiji, in dai wannan bawan naka yana bin dare don neman yardanka, mu kuma yana ya can ya ce su kuma suna bin dare don sabon Allah, don neman fushin Allah, ya Allah ni ma na tuba, daga yau na bar shaye-shaye, ni ma na gyaru. Ita ma haka wata faɗi haka, duk sai su gyauta da wannan kyauta da yi. Shine Allah yake cewa wa sirran wa alaniyatan, masu ba da dukiyoyinsu a ɓoye da bayyane, wa yadda za su sayyata, kuma su sun an riga an ga maka dai dama ai sabartu ga wajen rabbin, sun yi haƙuri wajen neman yardar ubangijinsu. Shi haƙuri hawa uku ne. Akwai za a maka abu ba za ka iya ramawa ba, ka haƙura a dole, to wani mutasabbir kenan, ba inda ka iya, dole ka haƙura.
Da za ka rama da ka rama, amma da dole ma ka dole haka sai ka ji an haƙuri ya zama dole. To akwai wanda ya wuce wannan, zai iya ramawan amma bai rama ba, sai ya zama ya yafe ya haƙura. To wannan sai a ce masabir, to ya fi wancan matsayi. Akwai kuma sabur, shi wannan kayi ma bai san ka masa ba, ka masa abin da mara kyau bai zama mara kyau kai ba. To shi ne Allah yake faɗa a nan, can an yi wata gawa wajen rabbim, nan sai aka ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a bis sayyi'ata, an musu abu mara kyau, me ya kun su rama da mara kyau sai su yi mutum mai kyau ma. Ka masa abu mara kyau, kana jiran zai zage ka ko ya mare ka, sai ka ja maka kyauta ma, kaga ya kore mai mara kyau da mai kyau. Ana ba da hikaya bayan Allah kullum in sun ji hali mai kyau suka yi ƙoƙari su wanzu da wannan halin ya zama halin su. Wani ya ce shi kuwa asabu da yake so ya zama haƙuri kaman dutse da ake faɗa, ya zama in ka masa mara kyau ma ba zai ga kyau rashin kyau ba, sai dai ga kyau a cikinsa. Allah ya ba shi dama ya kai wannan matsayin. Sai aka gane a gari cewa wane duk abin da ka masa baya fushi, duk abin da ka baya fushi. Da Allah ya akwai tela nan yayi haƙuri, hikaya kawai muke bayarwa. Sai wani tele ya ce ni ko sai dai ba ta damu ba, ran da ya kuskure ba ya ɗinki zai gane kuskurensa, zai gane ɓata masa rai kam. Malam kaman yaji sai ya ɗauko ɗinki ya ba tela. Tela da ya je ya ɗinka riga jamba mai kyau, sai ya yi hannun dama ya tsuke hannu, sai ya hannun hagu mai faɗi haka, sai ya ninke ya kawo malam, ya miƙa malam, ya sun da ke ya jire ji faɗan malam. Da malam ya wani riga sai ya ce kai ni kuwa tun da nake ba da ɗinki ban taɓa ba wa tela mai hikima ɗinki irinka ba. Kaga da yake ka san ni harka na harkan addini ne, ina yawan rubutu. To dai ga san hannun dama yake rubutun da shi, saboda kai ɓata hawa tawada sai ka tsuke ma ba sai haɗa hannu ba, kawai sai ya ta rubutuwa hankali kwance. Kuma ka san ina zuwa ɗaukan karatu makaranta, na huta neman jaka, kawai sai in sa da ka sai kai na gode tela. To haka in mutum ya kai wannan sai ya zama wato lokacin da aka mara kyau ma shi sai ya ga mai kyau ne, shi wanda yana gani ya yi mara kyau, to amma sai Allah ya canja abun sai ya ga mai kyau a wajensa saboda wannan niyya tasa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa cikin diwaninsa, ya ce ni duk wanda ya tafi wajen zai ɓata mini, nan ma zai gyara mini. Wa man sa'a fi zuri kasa fi masali, duk wanda ya ɓata mini nan zai gyara mini. Sai ya ga komai aka kuma haka Allah yake masa radiyallahu anhu. Sai mutum ya haɗo ya haɗo ya haɗo ya ganin wai zai ɓata lamarin Shehu, bai san gyara masa yake yi ba. Irin hikayen da muka faɗa jiya, masu sukan ɗariƙa, sukan ɗariƙa, sukan ɗariƙa, da sun san sukan ɗariƙa zai ba wa ɗariƙa ci gaba ga sun daina. Shehu mu Allah ya saka masa alheri, shehu mu na Bauchi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya. Yace wai shi turaren Tijjaniya turaren wuta ne, ba turaren fesawa ba ne. Ka in ji turaren fesawa, fesawa ake aji ƙamshi ko? Turaren wuta ba sai an sa masa wuta tana ƙamshi ko? To Tijjaniya turaren wuta ne, daga an taɓa sai ta yi ƙamshi, daga an taɓa ta yi ah ashe ƙamshin na ashe sai ki ga neman ta. Hikaya na waga faɗa jiya, wani bawan Allah ya ce lokacin kafin a fara zage-zagen ɗariƙun nan zawiya ɗaya ce a garinsu, amma da aka ba zage-zagen yanzu zawiya sun fi 10 a garinsu, ba kuma an rubuta wace ba, a ƙaruwa suka yi. Na ce ai duk garuruwa haka abun yake, duk garuruwan musulmi haka abun yake. Ɗariƙan ta yi wani goron me ake cewa, kowa ya ji ƙamshinta, kowa ji a ni ma a bani, ni ma a bani, neman gafara, kusanci da manzon Allah, mutuwa da imani, ni ma ina son. Da Allah akwai musulmin da baya son gafara? Akwai musulmin da baya son saduwa da manzon Allah? Akwai musulmin da baya son cikawa da imani? Har ma shonan mu suke cewa wai su masu sukan ɗariƙan Da za ka masa addu'a Allah sa ya mutu kan ɗariƙa, sai ce maka amin. Me suka ɗariƙan? Da za ka masa addu'a Allah sa mutu muna ɗariƙa, zai ce maka amin, tun da ya san ɗariƙan ta zikirin Allah ne ko? Da za ka ce Allah sa in mun zo mutuwa mu ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me zai ce? Oh, zikirin Allah. Ashe yana so dawo kan zikiri kenan, yana so dawo ɗariƙa kenan ya zo mutuwa. Har shi wani wasu ke cewa to wai da yake shi addini yaƙini yake nema, baya son shakka. Za a kitabu la raiba fihi. Yaqinin ma hawa uku ne in ji malamai. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Akwai na ji na sani, akwai na gani na sani. Na gani na sani ya fi na ji na sani. Akwai kuma na sani na sani. To shi wannan shine yaqini, ya bai wato shine kololon yaqini kenan. Allah ya saka shi wannan mu da alheri. Da yake misali yake cewa misalinsa kamar wanda ya ji labarin Makka bai taɓa zuwa ba, ya tabbata baya shakka akwai Makka, yana shakka ba sai akwai Makka ko? To za ka haɗa da wanda ya je Makka umra ko haji, saninsa da wancan wanda ya ji labarin Makka, wa ya fi sanin Makka? Wanda ya je umra ko haji ko? To shi wanda ya je umra ko hajin nan za ka haɗa sanin Makkansa da direban tasi a Makka? Wanda je aikin haji ko umra ya je ya dawo, sanin Makkansa za ka haɗa da direban tasi a cikin garin Makka? To shi ne haƙƙo yaƙini kenan. To tun da haka ne ba shakka, to a zo mu yi addu'a mana. Ni dai alhamdulillah malamai na sun koya mini zikirin Allah. Ina roƙon Allah, Allah sa in rayu ina zikirin Allah. Dukanmu Allah sa mu rayu muna zikirin Allah. Allah ya sa in mun zo mutuwa mutu muna zikirin Allah. Allah ya tashe mu a lahira cikin masu zikirin Allah. To shi mai zagin zikiri shi ma aka masa irin wannan zai cewa amin. Ka ce tun da kai an koya maka zagin zikiri ne, to Allah sa kai ta zagin zikiri. In mutuwa ta zo kai ta zagin zikiri. In ka je in ka tashi a lahira ka tashi cikin masu zagin zikiri. Duk abin da Allah yake masu zagin zikiri a yayi da Allah ya maka. Yanda nake roƙo duk abin da Allah yake yi masu zikirinsa a lahira Allah ya mana. Duk abin da Allah yake saka masu masa zikiri Allah ya saka mana da shi a lahira. Ban ji abin da yawa ba. Duk abin da Allah yake saka masu zikirinsa, masu masa zikirinsa, Allah ya saka mana da shi a lahira. To shi ma ka masa irin wannan, duk abin da Allah yake saka masu zagin zikiri Allah ya saka masa a lahira. Ba zai ci amin ba, ba zai ci amin ba shi. To ai zagi da ba shakka, ka bar shakka ka dawo kan gaskiya. Saboda haka aka yi ta bayan da yigan kaga da yigan tana ta tashi tana da ya zama da turayen wuta ne. Aka zo ana maganar maulidi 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 ba kyau ba kyau ba kyau. Kafin a fara cewa maulidi ba kyau, da bayan an fara cewa maulidi ba kyau, da Allah ya yi maulidi cika duniya yanzu ko ashe wa man safi durri ka safi masali. Saboda haka Allah ya saka mu da alheri. Shine nan wannan ayan take cewa su ne wa'annan wanda suke ije mara kyau da mai kyau. In ka masa mara kyau maimakon ya rama sai ya maka mai kyau ma, maimakon ya ce maka mara kyau irin abin da ya maka. Ina abin da ka masa na mara kyau to ya saka sai maka mai kyau. Kai Allah ya ce wala kana ubbad wayannan kam su ne za su samu a lahira gida mai kyau, gidan aljanna kenan. Na.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Jannatu adnin yadkhulunaha wa man sara wa azwajuhum wa dhurriyyatihim Wal mala'ikatu alayhim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Uqbad dar da aka faɗa innan wannan su ne suke sakamakon ƙarshe mai kyau. Me ne za su samu? Jannatu adni, wato aljannatai ne ga sunan, yadkhuluna, wato masaukai ne na aljanna za a musu aljanna. Za ka ji can cikin suratu Fussilat Allah ya kawo shi mumini in ya zo mutuwa ma ya za a masa, za a turo mala'iku tare tun nan duniya, tun bai mutu ba Allah zai turo mala'iku su masa maraba da zuwa. Yana kan gadon ajali, yana kan gadon ajali, sai ya ga mala'iku sun da surori masu kyau suna hira da shi, suna cewa kai haƙuri, kai haƙuri, za ka mutu, amma kar ka samu damuwa, ba baƙin ciki, ba tashi hankali, za ka mutu amma ba tashi hankali, domin bakonta abin da ake tsoron bakonta rashin masauki ko, to ka kwantar da hankalinka, akwai masauki da Allah ya tayada maka, ba irin masaukin masu sarautar duniya ko masu kuɗin duniya ba, nuzulan min gafurir rahim, masaukai ne wanda Allah an gafur an rahim ya shiya maka, kar ka samu damuwa. To sai ya ce ai ban san ku ba, da kuma ma kan ba zan ce eh yau za ka shigo cikin mu ne ya kawo daga san mu, ai lokacin da kake sallah muna nan tare da kai, lokacin da kake zikirin Allah muna nan tare da lokacin duk kake aikin Allah muna nan tare da kai, amma yanzu za ka zo wajen mu ya kamata ka san mu kan ka iso. To shine nan Allah yake cewa ya ta yarkuluna ha, za su shiga wannan aljannan, wa man salaha, tare da su kuma duk wanda ya zama na kirki, min abaihim, wato iyayensu, wa azwajihim, da iyalansu wanda suke aure, wa zurriyatin, da yayansu da suka haifa. Malamai suna cewa a nan, wato mumini in ya rasu aka je layi aka bashi aljanna, in babba ne to zai tambaya ina babana, sai a ce ai babanka aikinsa bai kawo shi nan ba, sai ya ce a ni ba za a bar ni ba ba tare da baba ba, a ɗauko baba na kawo mun shi inda nake. To sai a ɗago baban daga matsayinsa a kawo shi matsayin ɗan. Sai ya sake cewa ina yayana, ai ba su aiki irin naka ba, suna ce da suke ta a'a, su ma a kawo su kusa, su ma sai a ɗago su a kawo su inda yake. A haka iyalansa, sai ina iyalai na, duk da sai a kawo shi, saboda cewa shi ya zama na Allah, Allah sai ya faranta masa da kawo masa nasa kusa da shi. Shi ne nan wa masa min abai wa azwajihim wa zurriyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku suna zuwa ta ko ta inansu, ta ko ta wace ƙofa, suna wasu salamu alaikum, salamu alaikum, kai barka fa, barkanku, barkanku, barkanku. Tun kaji tun za a shigo lahiran ma sun taryo su. In an zo kuma a zaman kabari su ɗaya musu kewa, lokacin cire rai a musu mai sauƙi, an je kabari su rage musu kewa, in an je aljanna duk suna musu kai masu fahimtar babbar kai, kun yi haƙuri, kun yi haƙuri, kun bauta wa Allah, kun yi haƙuri, kun guji abin da Allah ya hana, kun yi haƙuri, kun da bayan Allah lafiya, kai kun kai yau kun gashi kun ga sakamakon aiki ga abin da Allah ya muku, suna faranta ransu. Wannan Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mai ɗariƙan mu, Shehu Tijjani mai ɗariƙan mu radiyallahu anhu, da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan ɗariƙa ta mu, sai ya zama yana ɓoye kansa, baya son saduwa da mutane. Sai manzon Allah saka bayyana masa, ya ce a'a Abul Abbas, ya kuma kake ɓuya? Ya ce ya Rasulullahi, na zo wani zamani ne mai tashin hankali, zamani ne son zuciya ya ci zukatan mutane, kowa son zuciyarsa yake yi. To ina tsoron kan mutum ya sani a nan duniya, mu je lahira ya saba wa Allah, ya bi son zuciyarsa, Allah ya kama shi zai masa azaba, ya ganni ya san ni, ya nemi taimako na in kasa taimaka masa, to gwanda bai san ni ba a duniya. Ka ji mazaje, wai da ya je lahira wani wanda ya san shi ne taimakonsa bai iya taimaka masa ba, to gwanda bai san shi a duniyan ba.
Inda zai iya masa maganin wahalar lahira ba, wani bai san shi a duniyan ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kai addu'a mana in ce amin. Shehu Tijjani, annabi ya ce yi addu'a, manzon Allah zai ce amin. Ai ka san ai nan an kure makamin addu'a kenan. Cikin addu'ar Shehu Tijjani ya ce Allah da yakan nan ta duk wanda ya karɓa, da shi da ya karɓa da yake yi, da ɗan da ya haifa, da iyayen da suka haife shi, da matan da yake aure, da iyayen matan da yake aure, in dai masoyana ne, Allah ka sa su a aljanna ba hisabi ba uquba. Manzon Allah ya ce amin. Da yake mun irin wannan zamani da ake inkarin karamar waliyai, ai tun da shi ya ce yake matukan yana so na, ai nan shahidin yake, ba wanda yake iya son waliyin Allah sai mumini. Don shi bayan yana cewa a duk wanda ya so ni, kalilu siwa man habbai li widadihi jafani jiharan fashigi ashka. Yace duk wanda ya so ni ba don son manzon Allah ba, wannan ba so na yake ba, jafa'i yake mini. Ashe su bayan Allah ana son su yin son manzon Allah, ba wanda yake son manzon Allah sai mumini. Ashe kenan shi yasa da ya ce wannan mumini yake magana. Da haka in mutum ya je lahira a mumini nan ƙarshen ja yayi, Allah ya sa shi a aljanna ba hisabi ba hukuma. Abin da aka rawa kenan, manzon Allah kuma ya ce amin. Shehu mu Allah saka masa da alheri, Allah ya kawo shi maganin irin wannan zahiri, maganin marasa kunya. In an ja, in an faɗi irin wannan, in mai inkari ya inkari, da za ka za masa hadisi sai ya ce maka wannan hadisin sahihi ne, suwa suka rawaito hadisin? To shi ba hadisi ya ja maka ba, aya zai ja maka. In ka ya zaka tambaya ita ma sahihi ya ce ko ba sahihi ya ba ayar. Yace wannan abu da Shehu Tijjani ya faɗa ayan Qur'ani ne. Allah ne yake cewa mala'iku suna nema wa muminai gafara, wa yastaghfiruna lillazina amanu. Me suke cewa? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ashe aya ce ta faɗa, kuma ga aya ta tabbatar in an yi lahiran Allah ya karɓa, Allah ya amsa addu'an, Allah ya amsa addu'an mala'iku da suka yi kenan. Don in ka ɗauko wannan zobi da aka rubuta aka faɗa a nan, duk za ka samu suna ɗabbaƙuwa kan ɗariƙa, musamman ɗan ɗariƙan Tijjaniya. Abin da aka fara cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dan ɗariƙa kullum cikin zikirin Allah yake. Har muna cewa wani mun ga wani article da aka rubuta, wani article aka rubuta, wai in kana yi shekara 60 to shekara 2 ka samu a ciki. In kana yi shekara 60 a duniya to shekara 2 ka samu a cikin shekara 60 ne. Da yanda abin zai zama. Malaman sanin ɗan adam suka ce in kana so ka rayu ka ji daɗi, kullum ka yi baccin awa 8. Kullum ka yi bacci na awa 8 shine normal jin daɗin rayuwa kenan. To in ka yi baccin awa 8 kullum, in ka shekara 60, shekara 20 duk bacci ka yi. Awa 24 a rana ko? Ka sa ta uku, nawa zai bayar? Awa 8. Ka kasa 24 uku, nawa zai bayar? Ka kasa 24 uku, nawa zai bayar? 8 ko? To in an yi 60 ma, ka kasa 60 uku, nawa zai bayar? 20. To ashe in kullum kai baccin awa 8, in ka shekara 60, shekara 20 duk bacci kai, saura 40. Sannan za ka fita nema shi ma awa 8. Da haka ka yi baccin awa 8, ka yi baccin shekara 20, Ka yi fita nema shekara 20, saura 20 a cikin 60 ɗinka, saura 20. Shi wannan 20 ɗin da ya saura, 15 baka balaga ba. Saura nawa? Saura 5. Cikin 5 ɗin nan, a ciki za a fidda lokacin cin abincin. In ka nemo za ka zauna ka ci, za ka ci abincin karyawa, za ka ci abincin rana, za ka ci abincin dare. Aƙalla ka ba kowanne minti 30, 30 30 sau uku a rana zai baka awa 1 da rabi. In ga shekara 60 zai baka shekara 3 kenan. Saura nawa? To ba samu biyun ma tukunna. Sai fa in ka shekara 60 da nake za ka samu biyun fa a duniya. Shekara 60 sai da shekara 2 ka bauta wa Allah a ciki. Da Allah ba ya tara ba. To in ka zama ɗan ɗariƙa, musamman Tijjaniya, sai su koya maka zikirin Allah, sai ya zama dukkan 60 ɗin ka same su duka da hikimar Allah. In ka zama ɗan ɗariƙa, insha Allah za a ga cewa in ka zo bacci sai ka ji sunan Allah ya faɗo maka, kana zikirin Allah, kana zikirin Allah, bacci zai ɗauke ka. Manzon Allah ya ce a hadisi, duk wanda ya zo bacci yana zikirin Allah, bacci ya ɗauke shi, to har ya farka za a rinka rubuta masa yana wannan zikirin. Da haka shekara 20 na bacci sun zama shekara 20 na zikirin Allah. Sannan za ka fita nema, in dai ɗan ɗariƙan ne wanda ɗariƙan ta jiƙa shi ya zama ɗanta, to ko a wajen neman za a ga zikirin Allah yake yi. Kai ko ɗan acaɓa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, in ɗan ɗariƙan ne. Kaga shekara 20 ya zama na me? Shi ma na zikirin Allah ko? Duk abin da zikirin Allah ko? Na 15 bai balaga ba, in dai ɗan ɗariƙan ne, an ayyar cikin ɗariƙan tun yana a goye a zanin goyon baya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 ya zama zakiru. Kai ga shekara 15 kan ya zama zakiru. Shekara 3 na cin abinci zai zama ne duk abin da za ka yi kana jira ka ji umarnin Allah a kai. Abincin ma ba za ka ji ba sai ka ji Allah ya ce kulu, sai ka ya ce washaru. Nan ma ka ji umarnin Allah kenan, aikin Allah ka yi, umarnin Allah ka yi, ma zai ibada kenan. To ashe shi dan kaga an sa wa sinadari wa rayuwanka, ka zama mai yawan zikirin Allah kenan. Allazina yazkuruna Allah kenan qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah wannan dan da yake samu wannan hazzi a ciki ba ya samu. Mu dawo wayannan kuma ayoyin. Ina zuwa, wallazina yufuna bi ahdillahi, allazina yufuna bi ahdillahi. Ita ɗabi'an kanta alƙawari ne. Tun da za a baka, za ka ɗauki alƙawarin cika alƙawari, ba za ka bar wannan zikirori ba har mutuwanka. Da Allah ɗan da riga bai cika alƙawari ba kenan, bi ahdillahi. Wala yanqudu mithaq, kuma ya shiga za a ce masa ba bari har mutuwa, ko ba haka ba ne? Ka yaƙin haji ganin wala yanqudu, ba zai kai alƙawari ba kenan. Ya samu wayannan ba. Wanda ya ce ma wallahi bi an yi sala sada zumunci, Allah ya ce asaba asaba wajen bautan Allah ne, gashi kuna cikin zikirin Allah, da haka ya sada wannan abin da yake fara biyowa bayan zumunta ta Allah sai zumuntan iyaye. Ita kuma ɗariƙan ma ba za a baka ba sai an ce dole za ka yi biyayya wa iyayenka. Da Allah ba yi bai sada wanda Allah ya ce a sada ba kenan. Ma za ka yi bi an yi sala wa yakhshawna rabbahum, ko da abu ana sai tsoron Allah ne. Wa yakafuna su alhisabi, shi yasa aka bashi istighfari kullu ya cikin istighfari don tsoron kada ya je layar zunubi a masa mummunan hisabi, ya wanke kayansa da istighfari. Wa zautu ga wajen rabbihim, wanda suka yi haƙuri don neman yardan Allah. Za ka samu an sallame sallah a masallaci, sallah asuba, kowa ya fita, shi ya haƙura ya zauna yana zikirin Allah don neman yardan Allah. Allah ba haka ba ne? An yi sallah, an sallami kowa, an sallami kowa, shi ya haƙura ya zauna zikirin Allah don neman yardan Allah. An yi sallan mangariba, an sallami kowa, ta shi da yanzu bai koshi ba, ya zauna ya yi zikirin Allah cikin bayan Allah don neman yardan Allah. Wata ga wajen rabbin kenan. Wa aqamu salata, dariƙan ba a bawa sai an ce maka kula da sallah da yinta akan lokaci.
Kaga wa aqamus salata ya shigo. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, masu bada dama abinda yake farkon za a fara nema ka bayan lokacinka kafin a kai kan dukiya, tun Allah ce wa zai mustakhlifina fihi. To farkon abin za ka lokacinka da ya zama rara, me kai da shi? Ka ba wa Allah, ka zauna ka yi zikirin Allah a ciki. Kaga amma ya zauna kina sirran wa alaniyatan. To haka ashe kenan wannan zobin suka haɗu a nan shine Allah ya ce addu'an da wayancan mala'iku suka yi Allah ya karba. Yarkum ya jannata wa man sala min wa wa ta ma bani uqbaddir. Saboda haka mu dariƙan alhamdulillah ala basiratin ake yin ta. Allah ya saka shi mu da alheri. Salamun alaikum, mala'iku za ce salamun alaikum, salamun alaikum bima sabatun, saboda abin da kuka yi kuka bauta wa Allah, abin da kuka yi kuka guje wa abin da Allah yana, abin da kuka yi kuka zama lafiya da ban Allah da irin halayensu, to wannan salamun alaikum fa ni ma kai madalla da wannan makoma mai kyau da kuka samu, madalla madalla. Ana bada ana Allah ma yakan aiko musu da gaisuwa. A malamai suke cewa wato in mala'ikan ma ya kawo gaisuwa daga Allah, akwai masu tsaron shi mai gidan aljanna, wato sun yi sahu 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 kafin kofar gida, dubunni ake lissafawa. In ya kawo mala'ikan man ya kawo zai iso tukuna, sai na kusa wannan ya gaya na kusa da shi, wannan ga kusa da shi, sai har tukuna sai aje kan mai gidan cewa Allah ya ko a gaishe ka, dan da duk saboda girmama sai bani babbar kai. Wallahi ya kamata malamai suke cewa ai aljannan nan ko da gidan kara aka yi aljanna, amma akwai irin wannan girmamawa a ciki, ya kamata a nemi aljannan nan. A ce ko duniya an yi ta da ginin gol ne da kayan kawa, amma kuma akwai mutuwa, akwai tsoro, akwai bakin ciki, bai kamata a neme ta ba. Balantana aljannan ce aka gina ta da kawa da gol din da aka gina ta, kuma sannan an shiga ciki ba tsoro, ba bakin ciki, ba mutuwa, kuma ga girma daga Allah. Allah ya girma, yana girma, ya girma yan aljanna. Kai, ya kamata a nemi aljannan ta ko ta ina a neme ta, a same ta.
Sai tambaya na ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Dan manzo Allah na cewa ku ne ku ji tsoron fada wuta ko da da rabin dabino ne, ko rabin dabino zaka ba wani saboda Allah ya ci, wannan baka san me yiwa wannan rabin dabino shine dalilin kuma ka shiga wuta ka shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya ce na gaisuwa zuwa ga malam da aka sha ruwa lafiya. A haka ina hukuncin musulmi ne ke aibata ɗan uwansa musulmi?
Na?
Ina hukuncin musulmi ne ke aibata ɗan uwansa musulmi?
A ba kyau, ba kyau. Sibabun musulmi fusuqun wa qitalu kufrun. Manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, yakansa kuma kafirci ne. Saboda haka ba kyau, ba kyau. Ka haƙura, ko da ya maka, kai ka haƙura, Allah ya baka ladan kai ka haƙura, baka ka karama.
Allah ta ga sai tambaya da yake cewa ko da yake tambayar ne wannan roƙo ga malam da su shiga cikin masu roƙawa al'ummar jihar Bauchi tallafi wajen gwamna da mai girma sanata a Kano da irin yadda ake a Kano da tsarin da Kano ta yi na ɗauke wa masu neman aure lefe, to nan ma gwamna ya Isa shi ma a ɗauke wa jihar Bauchi wannan lefe ɗin a samu sauƙin yin aure. Muna roƙon malam ya shiga cikin masu roƙonsa.
Kunnuwan hukumar suna ko'ina, sun ji abin da aka faɗa cewa ana neman yadda ake a Kano auren zawarawa da abubuwa da ake nan ma a rinka yi saboda sauwaƙewa masu neman aure samun aure. To muna faɗa da sunan shehi nema a yi irin wannan, don lokacin da akwai wani gwamnan da ya yi a Kano ya gayyaci shehi ma, shehi ya halarci wani ɗaura da aka na zawarawa, shehi da kansa ya je can. To haka kenan ashe abu ne mai kyau kenan ana yi, yana da kyau, za a sauwaƙe wa mutane halin rayuwa, su matan samu mazaje, su ma mazajen samu mata, kaga an rage ma fasadi An rage fasadi a gari ma kenan. Saboda haka yana da kyau a rinka yi, kuma a yi gwagwadon da za a iya. Kuma akwai alhamsumul muhim. Kuma jiya an sanar cewa gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauke wa mahajjata cikaton kuɗin da za a ƙara nan, ta ɗauke musu rabi. Alhaji ya je ya biya rabi, sauran rabin gwamnati za ta biya masa. Da haka muna masa godiya kan irin wannan, kuma ya ƙara ya ta yin wasu abubuwa masu kyau, ba alheri baya ƙarewa. Daman Allah ya ce an gode za in an gode za a ƙara. Kuma na godiya, Allah ya saka masa alheri, kuma abin da ake nema ya samu ya ƙoƙara ya yi gwargwadon da zai iya, Allah taimake shi.
Amma muna roƙon masu suka tambayoyi masu ma'ana a inda ya dace. Wanda sun rubuto ba su ce ba a amsa ba a faɗa ba. Wai mace tana kwance da mijinta, sai yaron su tashi yana kuka. Wai sai ta tashi ta wanka ne ta ba ta za ta ba nono ko kuma ta ba shi nono a lokacin. Tambayar gaba ta yi nauyi haka ba ta yi ma'ana ba. Amma tunda sun tambaya sai mu tambaye shi ne.
Na'am.
Mace ce suke kwance da mijinta.
Na'am.
Sai yaron su na kuka.
Sai?
Yaro yana kuka.
Na'am.
Wai ta goyi wai sai ta yi ta wanka ne ma za ta ba shi nono ko kuma za ta ba shi nono a wannan halin?
To ai ko ita an yi ta ci abinci ba ta yi wankan janaba ba, balle ba yaro nono. Ko ita an yadda ta ci abinci ba ta yi ta wankan janaba ba, sai dai ana kuɗe ta daidai ta wanke wajen da ake wankewa, ta yi tsarki sannan ta ci abincin. Amma ko ba ta yi wannan ba, ba ce hakan dole ba ne, an so ne ta yi hakan. Saboda haka in akwai najasa ne a wajen bawa yaron maman, sai a wanke wajen kafin a bashi. Amma in ba najasa a wajen da za a bashi maman, ko a hannunta ba najasa, to wannan ba komai. In kuma sai a wanke, ba sai ta wankan ba, a wanke wajen najasa inda najasa yake, don ka a ba yaro najasa ya sha.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe, wai mai tambaya na cewa wai a masa bayanin hukuncin, ƙarin bayani a kan hukuncin tazara irin musulunci, tazara.
Tazarar aihuwa, kwanakin ba mun yi maganan ai. Kwanakin ba mun yi maganan tazarar aihuwa cewa
Muke ce jama'a su dinga tambayoyi masu ma'ana.
shi musulunci abin da yake faɗa, Allah ya zargi kafirai da suke binne 'ya'yansu a ƙasa saboda gudun ba su da abinci za su ciyar da su, ko kuma a gudun talauci. Ba za su aure kun kashi ta imlaƙin ko min imlaƙin, duk an faɗa. Wato mutum na cikin talauci ya yi, ko kuma tsoron in sun zama 'ya'yan zai ja shi zuwa ga talauci ya yi, duk wannan Qur'ani ya yi faɗa a kansa. Saboda haka malamai masu magana tazaran aihuwa suke cewa in dai mutum zai yi ba don gudun talauci ba, ba don tsoron yana cikin talauci ba, misali saboda kiwon lafiya, misali matan ta saba daga kunika, to yana hawa da yara, to wannan ana so ma ta yi wannan kan saboda kiyaye lafiyan yaran, saboda kiwon lafiya. To in dai don kiwon lafiya ne ko kiwon haka dai malamai suke cewa ana iya yin wannan. Kwanakin baya mun yi wannan maganan, a mutum da ya ce zai yi saboda gudun talauci ko gudun kar haifa masa yaya su masa yawa ya kasa ciyar da su, Allah bai dora maka ciyar da su ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa rizquha kullu fi kitabin mubin. Nan Allah ne ya gayyato mu, ya ba kowa masauki, kai wakili ne wasu da abincin Allah wajen su, kuma in ka dage Allah ba zai hana ka ba. Har ana ba da hikaya ma, wani sahabi ya wajen manzon Allah ya ce, ya rasu wallahi talauci ya dame ni. Ya ka je ka ƙara aure. Ya je ya ƙara. Ya rasu wallahi talaucin nan fa ya ƙaru. Ya ce ka je ka ƙara aure. Ya je ya ƙara. Sai da ya ba sai Allah ya buɗe ƙofofin arzikin. Ashe wai malamai masu duba hikima, wai da su biyu ne, to Allah zai kawo musu abincin mutum biyu ne. In ya ƙara aure sun zama uku ko? To yanzu Allah zai, in za a yi budget, shi za a bani masa na mutum uku ne, da shi da wanda yake wakilta mutum biyu da yake ɗauke da nauyin su. Da ya uku ya ƙara yawa ne, da ya huɗu duk dai sai arziki ya ƙara yawa. Haka malamai suka ce. Ko da kiwon sun ce wannan kasi ne nasa, shi wanda aka yi hakan da shi ba ami ba ne. To amma dai duka dai yana cewa dai kar ka yi da sunan cewa wai kana gudun Kana gudun talauci ne yasa za ka hana aiwa. Kamar da kuka dawo kwanakin bayan cewa sahabbai suna azulu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mutum ya zo ya kwanta da iyali, sai ya zo kawo ruwan maniyinsa, sai ya fitar ya zubar a waje. To suna yin haka, su gaya manzon ya so wallahi ga fa yadda muke yi, saboda su suna yin kuyangi, suna sadaka da kuyangin su wanda ba Larabawa ba, kuma ba sa su aihu wasu ƴaƴan da ba Larabawa ba, sai yana suke haka don kar su aihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku in ga dama ku yi abin da kuke duka, ba za ku hana ran da Allah ya shi ya kawo ta ba, za ku hana ta zuwa sai ta zo. Saboda haka a barwa Allah kayansa, amma yin maganar kiwon lafiya da ko wani abu daban, ba maganar tsoron talauci ba, ana iya yi.
Tambaya ta ƙarshe.
Na. Sai dai kuma yana kallon wasu hadisin da manzon Allah yake cewa ku yi aure, ku auri mata masu aihuwa, don ni zan yi alfahari da yawan ku an tashin kiyama. Ku auri mata masu yawan aihuwa don ku haifi ƴaƴa da yawa, don zan yi alfahari da yawan ku an tashin kiyama. Sayyidina Umar yake cewa da na san a duniya sauran awa ɗaya na rage a duniya, amma zan yi auren wata mata mu kwanta ta samu ɗa, da wannan awan ba zai ta na aure ta dan mun na sa mana sannan in tafi. Saboda wannan hadisi cewa yana son a yawaita jama'a ran tashin kiyama, in ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Wasu suna kokawa bisa roƙon shi da a daina shigar da nasiha da faɗakarwa wa yara. Masallaci ya zama ba wani ba ko ina kowa da wani ne ga dama ga yara ne shi inda bai dace ba.
To su
Wannan babu ɗaya kamar babu ladabi.
Su masu kula da masallaci, su masallaci masu wani zai sai su ɗauki wannan su ringa ganin cewa tsara.
Shiru duka babu. Ba wani ba wani ko ina aka shi ake roƙo da
Alhamdulillah, su masu kwana masallaci sai su lura da wannan abun da aka faɗa, su mai da hankali ba, amma dai banda koran yara, saboda su ne manyan gobe, a dinga jawo su kusa suna koyon ibadan da ake yi, don su ne gobe za su koya wasu ma. To banda a yi da su don su koya, a dai musu wajen su ba, amma banda koran su a ce su fita masallaci, a bar su ganin ibadan da ake so su koya, don su ne manyan gobe su su iya.
Amin.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah zai lafiya kasan mu, mata mu zai ba Allah ya taimake su, magiya su Allah ya maganin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara da kwanansa, Allah ya kara masa yadda nasara da ƙarfin jiki, Allah ya kara mai daga cikin albarkatansa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ke wajen Allah na alheri Allah ya ba mu, annabi tsaro kuma Allah ya kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatu ma duka Allah ya biya mana, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga goman gashi ta shigo, a wannan goman da ake tsammanin samun da Lailatul Qadri, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa ne ibadun mu da azumin mu da addu'o'i albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara san manzon san masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. السلام.